بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan dare na Alhamis, daren 4 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira 1445, wanda ya dace da daren 19 ga watan Oktoba, Tishirin na farko, shekara 2023. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muke yi cikin littafin Muktasar Ibn Kasir na Sheikh Ahmad Shakir. Ba mu gushe ba, muna cikin tafsirin Fatiha, kuma mun fara da isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To mun karanci abin nan ayoyi da suka zo cikin Alkur'ani guda uku da suke umarni da neman kariyar Allah Maɗaukakin Sarki daga sharrin shaiɗan ko daga waswasinsa, daga dukkan dai wani abu nasa wanda yake mummuna game da mu mutane. Yau karatunmu zai tashi daga inda mai littafi yake cewa wal mashhuru alladhi alaihi al-jumhur, bayan bismillahir rahmanir rahim. Abin da yake mashhuri a wurin mafi rinjayen maluma, abin da yake mashhuri wurin mafi rinjayen maluman tafsiri shine annal isti'azata, cewa ita isti'azan nan ana yin ta ne da daf'il waswasi fiha, saboda tunkuɗe waswasin a cikin karatu da mutum zai yi. Tun da dama lokacin da mutum ya niyan karatu ko kafin ya shiga karatun shine zai isti'aza. To jamhur suna gani fa'idar isti'azan shine tunkuɗe duk wani waswasi da shaidan zai cusawa Mai karatu a lokacin da yake karatu, wannan ake so Allah Maɗaukakin Sarki ya tunkuɗe masa. Shi yasa wato zai fara da isti'aza. Sannan isti'azan nan yaushe ake karanta ta? Inna ma takunu qabla tilawa, tana kasancewa ne kafin karatu. A fara da ita, sannan kuma sai a shiga karatu. To wani zai ce, to abin da a zahirin aya ke nunawa kamar in ka gama karatu ne sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To saboda haka mai tafsirin mu yake cewa wa ma'anar aya, ma'anar ayan nan ta suratul Nahli.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am, wanda yake a zahirinsa shine idan ka karanci Alqur'ani ko ka karanta Alqur'ani, to ka nemi kariyar Allah daga shaiɗan abin jefewa ko abin nisantarwa daga rahamar Allah. Karata, idan ka karanta. To duk da wannan siga ce ta madi, amma dai ana nufin cewa idan za ka yi ne, ba in ka karanta ba. Idan ka yi niyya ka yi karatu, to sai ka fara da isti'aza. Ai iza aratta alqira'ata, ma'ana fa iza qara'ata alquran, ma'ana fa iza aratta qira'ata alquran, in kai nufin karatun Alqur'ani. Kuma irin wannan uslubi ba a nan kawai yake ba, an sami cikin gurare da yawa a cikin Alqur'ani mai girma. Ka ƙaulihi, kamar faɗar Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce:
إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق.
Na'am. A lokacin da ake magana kan alwala a suratul Ma'ida aya ta 6, Allah ya ce iza qumtum ila salati. Ma'ana wannan iza aradtumul qiyama ila salati, idan kuka yi nufin abin nan tsayuwa zuwa ga sallah, ko in kuka yi nufin yin sallah, shine ma'ana iza qumtum, ba in kun gama nufin ba ko in kun gama tsayuwan ba, a'a, in kuka yi niyan tsayuwa to ku gabatar da wani aiki da ake kiransa alwala. Faqsilu wujuhakum wa aydiyakum, ku wanke fuskokinku da kuma hannayenku. Ai idza aradtumul qiyam. Wa dalilu ala dhalika, dalilin da yake nuni kan wannan cewa idza qara'ta alqur'ana ana nufin idza aratta qira'ata alqur'an, wa idza qumtum ila salati ana nufin idza aradtumul qiyama ila salah. In aka koma hadisai za a fahimci haka. Shine ma'ana wa dalilu ala dhalika al ahadithu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bidhalika. Sune hadisai da suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan bayani a fili da za mu fahimci cewa ana nufin idan kun yi nufi ne, ba wai sai bayan kun gama aiki. In kuka nufin yin aikin kafin ku fara. Farawal Imamu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad ɗinsa, an Abi Sa'id al-Khudri, daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri, قال ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza qama min al-layli, idza qama min al-layli ay idza arada al-qiyama ay li salati al-layli. An fahimta? Fastaftaha salatahu, sannan ya buɗe sallansa. Kake na ashe bai yi sallan ba. Wannan nufin idan yayi nufin tsayuwa yayi sallar nafilan dare, ba wai in ya gama sallar nafilan ba ne. Fastaftaha salatahu, sai ya buɗe sallarsa. Wa kabbara, yayi kabbara. Ƙala, wato sai ya ce, Ya yi nufin tsayuwa, ya yi nufin yin nafilan dare, ko ya yi nufin sallah, sannan ya kabbarar harama sai ya ce subhanakallahumma wa bihamdik, wato tsarki ya tabbata gare ka kuma tare da godiyarka. Tsarki da godiya duk sun tabbata gare ka ya Ubangiji. Wa tabaraka smuka, kuma albarkar sunanka ya yawaita, sunanka ya yi albarka, ya cika batse. Wa ta'ala jadduka, sannan kuma girmanka ya kai matuƙa. Wala ilaha ghairuka, kuma babu wani abin bauta bisa cancanta koma bayanka. Wannan addu'a ce ta buɗe sallah da kabbarar harama, tsakanin kabbarar harama da karatu ko. Wa yaqulu, har yanzu yana cewa la ilaha illallah thalathan, har sau uku, la ilaha illallah. Thumma yaqul, daga nan sai ya ce a'udhu billahi, a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Daga nan sai ya ce a'udhu billah, ina neman kariya daga Ubangijina ko daga Allah, as-sami'i mai ji, al'alimi masani, min ash-shaytanir rajim, wato ina neman kariyansa daga shaiɗan abin nisantarwa daga rahmar Allah. Min hamzihi, wato daga haukarsa. Min hamzihi bi mana min mutatihi, daga haukarsa, ɗirkaniyarsa da haukarsa. Allah ya kare ni da shi. An fahimta? Sannan wa nafkihi, da girman kansa. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare ni daga girman kansa. Wa nafsihi, da waƙarsa ta zambo. Wata ina dai shaidan sharri ya kewaye shi. Mawaƙi ne amma waƙar sharri. Ba wai don ya yi ɗan adam ba, sai dai ya masa sharri, ya masa zambo. To, kun san shanin waƙa har yau har gobe ai mawaƙa suna bukatan sharri suna sharri. To saboda haka shaidan shi ma yana waƙa domin ya yi wa abin nan bayin Allah sharri, domin ya zage su, ya ji daɗi, ya muzanta musu. Wa qad rawahu Ahlus sunan, wannan hadisi da muka karanta masu littattafan abin nan sunna, Abu Dawud da su Tirmizi da Nasa'i da su Ibn Majah sun ruwaito wannan hadisi. Shine abin nan wa rawahu Ahlus sunan al-arba'a, ma'abuta ko masu littattafan sunnan nan guda huɗu sun ruwaito wannan hadisi. Wa qala Tirmizi, Tirmizi da ya kawo wannan hadisi sai ya ce huwa ashharu shay'in fi hadha al-babi, wannan shine mafi abin da yafi shahara a cikin hadisan wannan babi. Wa kan fassara al-hamza bil mutati, a wani hadisi kamar da za mu ji hadisai da za su zo nan gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara alhamza ɗin nan da aka ce min hamzihi bil mutati, wato da hauka, wa hiya al khanqu, wato hauka mai shaƙe mutum, mai kama da farfadiya. An fahimta? Sannan wan nafkha bil kibri, sannan ya fassara, Annabi ya fassara abin da yake nufi da ya ce wa nafqihi da girman kai, wato girman kansa, da ya ce wa nafsihi kuma bishi'iri, da waƙa, ba waƙar yabo ba, ba waƙar alheri ba, waƙar sharri.
Kama rawa Abu Dawud, kamar yadda Imam Abu Dawud ya rawaito, Ibn Majah da Ibn Majah, an Ibn Jubair bin Mut'im, daga Ibn Jubair dan Mut'im, kala ya ce, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hina dakhala as-salata, lokacin da ya shiga sallah, kala sai ya ce, wato lokacin da zai shiga sallah, kala sai ya ce, Allahu akbaru kabira, har salatan, har sau uku. Alhamdulillahi kathira, salatan, har sau uku. Subhanallahi bukratan wa asila, salatan, shi ma har sau uku. Ya sake cewa, Allahumma inni a'udhu bika minash shaitan, ya Allah ina neman kariyarka daga shaitan, min hamzihi, daga hamzinsa, shine haukarsa, wa nafkihi, da kuma girman kansa, wa nafsihi, da kuma zambonsa cikin waƙa. Kala Amr ibn Murra, Amr ibn Murra ya ce, wa hamzuhu almutatu. Da annabi ya ce wa hamzuhu, yana nufin almutatu, wato hauka mai kama da farfadiya. Wa nafkuhu alkibru, da ya ce wa nafkuhu, nafku na nufin girman kai. Da ya ce wa nafsuhu, yana nufin ashi'iru, wato sharri da zai yi da yake tsarawa cikin kalmomi na waƙa. Warawa Ibn Majah an Ibn Mas'ud, Ibn Majah ya ruwaito daga sahabi Abdullahi dan Mas'ud, an Annabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika min ash-shaytanir rajim, lalle ni ina neman kariyarka daga shaidan abin nisantarwa daga rahama, wa hamzihi, da kuma haukarsa, wa nafkhihi, da girman kansa, wa nafsihi, da zambunsa. Kala ya ce, hamzuhu almutatu, abin da ake nufi da hamzu shine hauka, wa nafsuhu ash-shi'ru, abin da ake nufi da nafsuhu shine abin nan waƙa na zambo, wa nafkhuhu al-kibru, abin da ake nufi da nafku a nan kuma wato girman kai. Warawa al-Hafiz Abu Ya'la al-Musili, al-Hafiz Abu Ya'la mutumin Musil ya ruwaito an Ubay ibn Ka'ab, daga sahabi Ubay ibn Ka'ab, Allah ya kara masa yarda, kala ya ce, talaha rajulani inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane biyu ce, wasu sahabbai biyu sun yi ja in ja tsakaninsu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shaidan ya abin nan. Fatamazza an fu'adihima ghadaban, sai ga hancin ɗayansu kamar yana mutsukewa saboda tsananin hushi. Kun san wani in yayi hushi ko suka yi hushi, fiskarsu za ta yi ja, fatan fiskarsu, wasu idanunsu zai yi ja, wasu hancinsu zai yi kamar ya karyo haka. An fahimta? To, da Annabi ya ga haka, kaga hankali ya tashi kenan, tunda an dan samu tashin hankali, ɗaya yana cikin hushi da yawa. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni la alamu shay'an law qalahu dhahaba anhu ma yajid. Ni na san wani abu da in ya faɗe shi, abin nan da yake cikinsa yanzu da zai tafi ya bashi, hushin nan da yake ciki da ya ɗauke masa hankali, to da zai hushe, zai dawo cikin hayyacinsa. Ga abin da zai faɗan, ga abin da na sanin kenan, in ji Annabi, shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da ya dawo cikin hayyacinsa.
Wannan fa'ida ce kenan sosai ta hushar da hushi. Wa kaza rawahu an-Nasa'i fil yawmi wal layla. Haka nan Imam an-Nasa'i ya ruwaito wannan hadisi cikin littafin sa al-Yawm wal Layla, littafin abin nan hadisai na zikiri. Wa rawal Imam Ahmad, har yanzu Imam Ahmad ya ruwaito, wa Abu Dawud da almajirinsa Abu Dawud, wa Tirmizi da Tirmizi, wa Nasa'i da Nasa'i. Amma Nasa'i ba cikin sunan ɗin sai ruwaito hadisin ba, fil yawmi wal layla, a cikin littafinsa al yawm wal layla. An Mu'adh ibn Jabal, daga sahabi Mu'adh ibn Jabal, kala ya ce istabba rajulani inda annabi sallallahu alaihi wasallam. An samu wasu mutane biyu suka shiga dan zagin su juna tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Samu saɓani. Wannan ya kushe wannan, wannan ya kushe wannan, a kuma majalisar annabi, a gaban annabi. Faghadiba ahaduhuma abin nan ghadban shadidan, ghadaban shadidan. Ɗayansu sai ya hushi, hushi mai tsanani. Hatta khuyyila ilayya, har dai na riƙa gani a ƙwaƙwalwata, har ya zamanto ina gani anna ahadahuma yatamazza'u anfuhu min shiddati ghadabi, kamar hancinsa na mutsukewa saboda tsananin hushinsa. Faƙala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce sallallahu alaihi wasallam, inni la'alamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajidu min al-ghadab. Ni na san wata kalmar da in ya faɗe ta, abin da duk yake ji ɗin nan na hushi da zai tafi. Faƙala sai ya ce, ma hiya ya Rasulallah, wace kalma ce ya manzon Allah? Ƙala ya ce, ya ƙulu ya ce, Allahumma ya Allah, inni ni lalle ni a'udhu bika minash shaitanir rajim, ina neman kariyarka daga shaitanir rajim. Kaga duk wayannan fa'idoji ne na isti'aza ko? Qala, mai ruwaya ya ce, faja'ala Mu'azun ya amuru bihi, daga nan Mu'azu sai ya zamanto yana umurtan musulmi da yin haka a lokacin hushi. Na ƙetare ko na ƙetare ne?
فجعل معاذ يأمره فأبى وجعل يزداد غضبا.
Aha, ina zuwa, ina zuwa, bari in gani. Faƙala ma ya Rasulallah ko? Wannan duk muna daidai? Faja'ala Mu'azun, sai Mu'azun ibn Jabal ya shiga ya amuruhu ko? Yana umurtansa. Aha, to. Ina jin ni ne dai kawai na yi kure. Ba na jin littafin ne. Faja'ala Mu'azun ya amuruhu, sai Mu'azu ya ci ya fara yana umurtansa shi mai hushin, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. An fahimta? Ɗazu na yi kure kenan, na ce Mu'azu ya ci gaba da koyar da abin nan ko? Yana ga wa mai hushin wanda yake ganin cewa yana cikin hushi. Mu'azu ya ci gaba da gaya masa cewa abin nan, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fa aba, shi kuma yaki faɗin haka. Hushi ya yi hushi kenan. Waja'ala yazdadu ghadaban, sai ma ya ta ƙara hushi. To da ya faɗa kuma da hushin zai hushi. Wa hadha lafzu Abi Dawud, wannan shine lafazin Abu Dawud. Wa qala Tirmizi, Imam Tirmizi ya ce wannan hadisi mursalun, mursali ne. An san hadisi mursali ko? Yani abin nufi a nan shine anna Abdurrahman ibn Abi Layla lam yalqa Mu'az ibn Jabal. Shi Abdurrahman ibn Abi Layla bai rayu da ko bai gamu da Mu'az ibn Jabal har yayi karatu gaban sa. Fa innahu mata qabla sanati 20, domin ya mutu kafin shekaru 20 na hijira. Qultu, Ibn Kasir ne mai wannan magana, mai tafsirin Ibn Kasir ya ce, Wa qad yakunu Abdurrahman ibn Abi Layla sami'ahu min Ubay ibn Ka'b. Ibn Kasir ya ce ta yu Abdurrahman ibn Abi Layla ya ji wannan hadisi daga sahabi Ubay ibn Ka'b. Haka ne hadisin zai koma kenan ba mursali ba, zai zama marfu. Kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata. Sannan wa ballaghahu an Mu'az ibn Jabal, kuma ya isar da shi daga Mu'az dan Jabal. Fa inna hadhihi alqissata, wannan kissa na wasu mutane biyu sun samu rashin fahimta tsakanin a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yan su ya fushi da yawa har Annabi ya ba da wannan hadisi ko wannan fa'ida. Fa inna hadhihi alqissata, lalle wannan kissar, shahidaha ghayru wahidin min as-sahabati radiyallahu anhu. Ba mutum ɗaya ba, mutum biyu ba, mutum uku ba cikin sahabbai ne suka halarci wannan kissa ko wannan abin da ya faru a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam na samun rashin jituwa tsakanin sahabbai biyu, ɗaya hushinsa ya tsanani har kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan fa'ida. Farawa al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito an Suleiman ibn Suradin, daga Suleiman ibn Surad kala ya ce istabba rajulani, wasu mutane biyu sun zagi juna inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu indahu julusun, mu alhali mu kuma muna zaune a majalisar Annabi, a inda Annabi yake. Kaga alƙalli mun kai uku, ga wasu mutane biyu, ga abin nan, kowa mun fi ko ma sun fi uku. Almuhim dai mutane ne da yawa ko sahabbai ne da yawa. Fa ahaduhuma yasubbu sahibahu mughdaban, ɗayansu sai ta zagin ɗayansu, yana cikin hushi yana zagin ɗayansu. Kada ya marra wajhuhu, fuskansa ta yi ja, ta wuce abin da Hausawa suke cewa fuskansa ta turnuƙe saboda tsananin hushi. Faƙala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la'alamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid. Ni na san wata kalmar da da ya faɗe ta, da abin nan da yake ji ya tafi ya bashi. Law qala, da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da ya faɗi haka, da hushin nan ya tafi. Faqalu lirrajuli, sai sahabban da suke nan ko wasu daga cikinsu suka ce wa mutumin, wato mai hushin, ala tasma'u ma yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Baka ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba ne? Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala, sai ya ce inni lastu bi majnun, ni ba mahaukaci ba ne. Kaga hushi da ya tabbata, kuma wasu hushin mutane, wasu in sun yi hushi mahaukata ne, hauka ne. An fahimta? Mutane da dama in sun yi hushi gaskiya mahaukata ne. In kun san su, ko ƙoƙarin ku lallabe su don kar a shiga ma cikin wani abu, abun ɓace zai yi. A yi ƙoƙari a san yadda za a yi har lokacin da za su yi hankali.
Wannan shine zai kai ga idan mutum ya yi saki ya zama.
Eh, ko wasu mutane masu irin masu wannan hushin, duk da dai wasu maluma sun tafi dai matuƙar dai cikin hushi mutum ya yi sakin, babu sakin. Wasu kuma sun bambance cewa sai irin mutane da idan suka yi hushi hankalin suna gushewa, sukan yi komai ma, irin waɗannan don sun yi saki babu saki. Mafi yawan maluman fiqh suna gani, ko kuma kusan rabi suna ganin cewa a'a, mu magana hushin nan baya da wani limit da za mu iya ganewa. In aka buɗe wannan ƙofa, sakin ma ba zai faru ba. Saboda haka duk wanda ya yadda wai kuskure ya je ya ce ya sakin matansa, ba ruwanmu da hushinsa ko rashin hushinsa, hushin ya tabbata. Amma kuma wannan magana ita ma ba ta da makama, tunda dai Annabi ya ce ya ba da hukuncin saki ga mai hushi, ba za a karɓi hushin abin nan ba. Ina ga zance mafi matsakaici shine mutumin da aka sani hushinsa yana da tsanani sosai, to irin wannan ko ya yi sakin sai a ce ba sakin bai yiwu ba. Yawwa.
Ko da ce ya Ya yi saki uku a lokaci guda, ran shi ya ɓaci.
A'a, to ai kuma farko ma dai ba a saki uku ai a shari'a. Bil ijma, duk wani wanda ya ce ya sake matansa saki uku a lokaci ɗaya ya yi zunubi. Amma za a lazimta masa saki ɗaya ko a lazimta masa saki uku, wannan kuma dai akwai saɓani tsakanin maluma. Amma abin da hadisi Sahihu Muslim yake nunawa, duk wanda ya ce ya sake matansa saki uku a lokaci guda, na sake ki saki uku, ko na sake ki, na sake ki, na sake ki, ya yi babban zunubi, ya istighfari, sannan kuma a lazimta masa saki ɗaya. An fahimta? Akwai wanda suke ganin cewa abin nan saki ukun za a lazimta masa, ga zunubi ga kuma ya rabu da matar. Ka gane? Ta. Ina muke? Qala inni lastu bi majnun. Na nawa kuma? Yanzu ka kana majnuni mana, a gaba annabi ya ce ga abin da za a ce kuma ka ce kai ba mahaukaci ba ne. Hauka ya tabbata sai lokacin da ta tafi. Warawahu Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi da Abu Dawud da Nasa'i. Faslun, ga wani fasli. Wa ma'ana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma'anar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma'anarsa shine astajiru, ina neman mafaka. Astajir, ina neman mafaka, bi janabillahi, wato a nahiyar Allah, a ɓangaren Allah. An gane? Mina shaidanin rajim, wato ina neman mafaka a nahiyar Allah, a ɓangaren Allah. Allah ya ajiye ni nan a nahiyar sai da shaidan ba yadda zai kusance ni. An gane? Ai an yadurrani, ina neman mafaka a nahiyar Allah, a janabin Allah, daga shaidan, cewa shaidan an yadurrani, kada ya cutar da ni, fi dini, cikin addini na, wa duniya, da kuma duniyata. Aw ya suddani, ko kada ya tsare ni, an fi'ili ma umirtu bihi, ya tsare ni, ya zamanto katanga tsakanina da tsakanin aikata abin da ya kamata ko aka umurce ni dan aikata. An gane ko? An ya durrani aw ya suddani aw ya huffani, ko kuma ya ja hankalina, ya yi ta encouraging ɗina, ala fili ma nuhitu anhu, akan aikata abin da aka hana ni aikatawa. Fa inna shaytana, lalle shi shaydan ɗin nan da muke ji, shaydan ɗin nan, la yakuffuhu anil insani illa Allah, ba wani wanda ya isa ya hana shi cutar da mutum sai Allah kawai. Amma duk mutum shi kansa kawai, duk dabararsa, bai sai ce zai iya sama wa kansa kariya daga shaidan ba. Shaidan ɗin nan da kake gani, mutum bai da wata dabara da zai iya samu kuɓuta daga sharrinsa sai in Allah ya sa masa, sai in Allah ya taimake shi. Walihada, saboda wannan nema, amara Allah ta'ala, Allah madaukin sarki sai umurni bi musana'ati shaytanil insi wa mudaratihi. Musana'a shine ka kyautata wa mutum a zahiri, ka kyautata masa, amma ba wai don kana son ka kyautata masa ba, don ka samu sauƙin sharrinsa ko don ka ja hankalinsa, ra'ayinsa. An fahimta? Ta yi mutum ya zama to kullum sharri yake maka, labari wani ya maka kaza, ya maka kaza. Ka je ka same shi, ka yi sallama, ka masa dariya, ta yi ranka da abin nan ba da ji. Shekaran jiya ma na biyo ta nan ba abin nan dama don in gaishe ka, ban same ka ba. Ka zo tafiya, ce to ga ɗan 30,000 a ɗan riƙe.
Kai kuma ka san dama masharranci ne, kana dai fata ka dan bashi wannan don a riƙa samun sauƙin sharrinsa. Wannan kyauta da ka masa, mai sunanta? Musana'a. An fahimta? Wa mudaratihi, mudarat shine ka bi shi a hankali, ka dan bi abin da yake so wanda babu barna a ciki, domin ka dan lallabe shi ta yadda zaka dan sa shi a hanya. An fahimta? To mutum kana iya, shaidanin mutum kana iya masa haka har ka jawo hankalinsa, sharrinsa ya takaitu. Amma baka yi saka yi wannan shaidan, shaidan ba a lallaba shi, shi babban shaidan ne. Wanda za ka ce to shaidan dai ya lalla taimaka dai wannan abu, na san kai tsoho ne, ka abin nan kai zamani da kakanmu ma idin nan, don Allah ina son kaɗan taimaka mini, ni kar ka halakar da ni. Shaidan ba zai saurare ka ba yadda kamar ce. An fahimta? Ta amma shaidanin mutum kana yi masa mudara da musana'a a samu sauƙin sharrinsa. Bi isda'il jamili ilaihi, ta hanyar ba da alheri gare shi, shi shaidanin mutum kenan. Liyaruddahu, idan don shi asalin mutum, shaidanin mutum, asalin shi dan adam yana da alheri ga ɗabi'arsa. Shi yasa ko ya fanɗare, to akwai hanyoyin da za ka bi, ko ta hanyar ka masa wa'azi, ko ta hanyar ka ɗan masa kyaututtuka, ka ɗan kyautata masa, sai ya dawo cikin hayyacinsa na asalin ɗabi'arsa, kaga ya zamanto mutumin kirki. Shine ma'ana liyaruddahu, domin wannan aljamil ɗin nan da ka masa, ko wannan kyauta da ka masa, don ya sai ya dawo da shi amma huwa fihi, ko ya dawo da liyaruddahu dab'uhu, domin ɗabi'arsa ta dawo da shi, amma huwa fihi min al'aza, kan daga abin da yake cikinsa na cutar da kai ko cutar da wani wanda dama ake son ya daina cutar da shi, ta hanyar kyautata masa da magana ko da kuɗi ko da wani abu, yana iya dawo da shi. Amma anan abin nan, amara Allah bi musana'ati shaytanil insi, ko Allah ya umurni da ayi musana'a shaytanin mutum. Amma wa amara bil isti'azati bihi min shaytanil jinn, amma kuma sai ya umurni da a nemi kariyarsa shi Allah daga shaidanin aljani, shi shaidan, babban shaidan. Me yasa? Li'annahu la yaqbalu rishwatan ko la yaqbalu rashwatan ko la yaqbalu rushwatan. Shi wannan lafazi harafin farkon duk da karanta shi da wannan wasu guda uku yayi, rushwa ko rashwa ko rishwa. Shaidan baya karɓar rashawa, ba a bashi wani abu domin a ji hankalinsa. Yawwa. Wala yu'athiru fi jabilun, kuma wai shi kyautatawa ba tasiri cikin sa. Shaidan asali yadda kamar ya ce masa ba zai saurare ka. Me yasa? Li'annahu shirrirun bitabi, domin shi dama tun ɗabi'arsa ma A to Z ɗinta sharri ce. Babu wani abu wanda yake na alheri da za a ce dama yana da wani abu na alheri, in ka ɗan yi ƙoƙari wataƙila zai iya dawowa kan ɗabi'arsa ta alheri. Babu wani alheri tare da shi. Saboda haka shi bayi da wani magani sai Allah maɗaukakin sarki. Wala yakuffuhu anka illa alladhi khalaqahu, babu wani wanda zai iya hana shi ya cutar da kai sai wannan da ya halicce shi, shine Allah maɗaukakin sarki. Wa hadha al-ma'ana fi thalathi ayatin, wannan ma'ana da muka yi faɗa ta zo, ita ta zo cikin ayoyin nan guda uku min alqur'ani, daga cikin alqur'ani. Ibn Kasir ya ce da la alamu lahunna rabi'a, ban san wata aya ta huɗu daga cikin su ba. Ayoyi ne guda uku ko? Ayan cikin suratul Araf, khuzil afwa wa'mur bil urfi wa arib anil jahilin wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billahi innahu huwas samiul alim. Sai kuma ayar suratul mu'minun, idfa billati
ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون.
Na'am.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
To wa'annan ayoyi Abin nan, musamman ayoyin nan guda biyu, a'udhu bika min hamazati shaitan, a'udhu bika an yahdurun.
Na'am.
Neman kariyar Allah daga hamazati shaitan, abin nan, hauragiyar shaitan ko haukar shaitan. Ko?
Na'am.
Kuma ko an yahduruni, na neman kariyar ka kada su kusance ni, billantana masu cutar da ni. Sai kuma surar ƙarshe da wa'annan ayoyi ko wannan aya take ciki, idfa billati ya asan, Fussilat kenan. Idfa billati ya asan, nan sai Allah ya ce, kusa wannan shine ma bayanin da Ibn Kasir a yanzu ya kawo don ya fita fili a nan. Ya ce idfa billati ya asan.
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Kaga wannan yana magana ne da shaidanul insi. Ya maka sharri, to kai ka tunkuɗe sharrinsa da kyautayi. Ka fahimta mutum ne marowaci, an ba da wani abu kaza a riba, a yi abin nan, kawai sai ba zai saka ba, ba zai sa abin nan ba. Ko ma an ba shi wani abu ya kawo maka ya cinye, ba zai kawo ba. In ka samu wannan labari, in da kai an ba shi 10,000 ne bai kawo maka ba, kai sai ka kai masa 20,000, ka ce dama abin nan muna so na dan Allah da ya dan kawo buɗi kaɗan, ga 20,000. Kaɗan masa so ɗaya so biyu, insha Allah ran da aka baka dubu baka bashi 10,000 kawo maka, zai kawo maka, zai dawo ya sa abin nan, zai zama mutumin kirki.
Yana tunanin ya kawo za a ba shi.
Eh, kuma dai zai ɗan ji kunya ya da yake shi ba shi, amma asali yana da ɗabi'a kyakkyawa, wannan zai sa ya dawo kan cikin hayyacinsa. To amma da aka zo wurin shaidanul jinni sai aka ce wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
To wayannan ayoyi a sura abin nan, a surori uku, su kaɗai ne Alkur'ani suka yi wannan magana, umarnin cewa shaidan dai babu wani wanda zai iya kare ka daga shi, daga sharrinsa, sai Allah maɗaukakin sarki. To me shaidan ne? Me shaidan? Ko lokaci yayi ne? Aha. Wa shaidanu fi lughati al-arab, shaitan a harshen Larabci mushtaqun min shatana, kalma ce da aka ɗauko ta daga kalmar shatana. Mai ma'anar shatana? Ba'uda, ya yi nisa. Ka ce abin nan shaɗana fulanin bi ma'ana ba'uda, wani ya nisanta. A ce a shaiɗan wato nisantacce kenan daga rahamar Allah, idan muka ce an ɗauko lafazin ne daga shatana bi ma'ana ba'uda. Fa huwa ba'idun bi dab'ihi an tiba'il bashar. Kenan an kira shi shaitan saboda kasancewansa mutum ne da yake nesa, ko abin nan, ɗabi'arsa take nesa da ɗabi'ar mutane. Wa ba'idun bi fisqihi an kulli khairin, sannan kuma mutum ne da yake nesa da mutane ko da abin alheri saboda tsananin fasikancinsa. Wakila wasu kuma suka ce mushtaqun min shaɗa, daga shaɗa. Shaɗa a Larabci yana nufin ihtaraka, abin da ya ƙone, abu kaza ya ƙone. Ihtaraka fulanun, wane ya ƙone da wuta. Me yasa nan kuma za mu ce an ɗau an abin na ce an ɗauko shi daga lafazin shaɗa, wato ƙonewa? Eh, li'annahu makhluqun min narin, don an halice shi ne daga me? Daga wuta. Saboda haka wuta ƙarshen ƙonewa kenan. Wa minhum man yaqul, daga cikin maluma akwai wanda ke cewa, maluman luga, kilahuma sahihun fil ma'ana. Duk abin da kace, ko an ɗauko shaiɗan daga nisanta, daga min shaɗana, ya nisanta, ko daga shaɗa, ya ƙonu, duka dai ɗaya ne. Domin shi ne wani halitta ce da ta nisanci Rahamar Allah.
Allahu akbar.
A nisan halitta ce da ta nisanci wato abin nan ɗabi'a irin ta ɗan adam, ɗabi'ar kirki. In kuma ka ɗauke shi daga shaɗa, nan ma dai abin nan halitta ce wacce take dama wuta ce, daga wuta aka yi ta. Walakin al'awwala asah, amma Ibnu Kasir ya ce ma'ana ta farkon ta fi kyau. An ɗauko lafazin shaiɗan ne daga shaɗana, daga ba'uda. Ta wa alaihi yadullu kalamul arab, ce akan wannan ne abin nan, abin da maganar Larabawa ke nuni ko Larabci ke nunawa. Wa qala Sibawaihi, Sibawaihi ya ce, shugaban masu nahawu, ya ce al'arabu taqulu, Larabawa suna cewa tashaidana fulanun, tashaidana fulanun, wani ya shaidance, iza fa'ala fi'l shaytan, in ya aikata aiki irin na shaytan, in yayi wani sharri, Laraba suna cewa wani ai ya zama shaytan, ta shaidana, ya zama shaytan. Walau kana min shada, inda lafazin ash-shaytan an ɗauko shi ne daga shada, to ba za a ce ta shaidana ba, sai a ce ta shayyata. Amma tun da Larabawa ba sa cewa idan sun ga wani ya zama to ja'iri a gari sai su ce masa ta shaidana, ba sa ce masa ta shayyata. Wannan nuna kenan a sai lafazin shaidana an ɗauko shi ne daga shaɗana ba daga shaɗa ba. An fahimta? Ta wa shaidanu mushtaqun min al-bu'di ala sahih. Kenan yanzu mu ɗauke shi lafazi ne da aka ɗauko daga wannan ma'ana ta shaɗana, abinda Ibnu Kasir ke ɗauka kenan. Shi yasa ya ce wa shaidanu mushtaqun min al-bu'di, shaidan, lafazin nan na shaidan an ɗauko shi ne daga ma'anar nisanta, daga shaɗana.
Sahih.
Ya nisanta ala sahih, a bisa zance mafi inganci na masu luga. Walihadha, saboda haka ne ma yusammuna kulla tamarrudin, kullama tamarrada kai, suna kiran duk wani wanda ya tawaye ya nuna bijirewa, min jinniyin wa insiyin, na daga aljani ne ko ɗan adam ne, wa hayawanin, ko wata dabba ce, shaitanan. Wata duk wani wanda ya bijire ya nisanci daidai, sai a ce ai wani ya zama shaidani. An gane? Ko dabbar ka ce ta zo ta zama matsala, ce rago zama tun kuɗin kowa yake a gida, sai wannan rago ya zama shaidani, dole a ɗauki mataki a kansa. Ko ta kaza ta cije, duk wanda ya zo ta haushi. Ko wani tolo-tolo, mun taɓa yin wani tolo-tolo da ya zama to mana musiba, ya zama to mana shaidani, dole sai da muka yin kashi kafin a samu zama lafiya. Suna faɗa yake da kowa, faɗa sosai fa, kana dukansa shi ma zai ƙoƙari ya shirya ya sake tinkarowa. To kaga wannan ya zama shaidan saboda ya nisanci daidai. Na'am, kama qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Na'am, wannan aya tana nuna mana duk wani wanda ya ratse ya bar ƙa'ida sunansa shaidan, ko ɗan adam ne, jinsin mutum ne ko jinsin aljani. Don Allah ya ce wa kazalika, kamar haka ne, ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan, muka sanya maƙiyi, muka sanya wa kowane annabi maƙiyi. Ba wani annabi da zai zo a duniyar nan ya zamanto duk mutanen duniya sun amince da shi, ba zai yiwu ba. Sai ma a samu akasin haka. Ko annabin da ya zo duk wa'azin da ya yi ba wanda ya amince da shi, a ranar kiyama zai tashi ba kowa wanda ya imani da shi.
Amma a ce duk mutane gaba ɗaya sun imani da annabi yana da wahala. Saboda kowane annabi mun sanya masa wani maƙiyi wanda zai ɗauke shi, zai yi ta gaba da shi, sawa'un maƙiyin nan daga cikin mutane ko daga cikin aljanu. Aduwan, aduwan ɗin nan shayaɗinul insi wal jinni. Shi kuma lafazin nan na adu yana ɗaukan jam'i da mufradi. An fahimta? Saboda ka ya rage a siyaki ka fahimci cewa maƙiya da yawa ake nufi ko maƙiyi ɗaya kawai ake nufi. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Sashin su na wa sashi abin nan wahayin maganganun ƙarya. A zahirin su kamar maganganu ne masu kyau, masu ƙawa, saboda ruɗar da mutane. To abin da ya sa da Ibnu Kasir ya kawo mana wannan aya don ya gwada mana cewa duk wani wanda ya bar ƙa'ida, ya samu ya yi tamarrudi, ya tawaye wa ƙa'ida, sunansa me? Kana kiransa shaidan. Wa fi Musnad Ahmad, ya zo cikin Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal, an Abi Dharr, daga sahabi Abu Dharr, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Dharr, annabi ya kira sahabi Abu Dharr ya ce ta'awwadh billah min shayatinil insi wal jinni.
Allahu akbar.
Wato ka nemi kariya wurin Allah daga shaidanun mutane da shaidanun aljani. Faƙult, Abu Zar ya ce sai na ce, awalil insi shayatin, mutane ma suna da shaidanu ne manzo Allah? Qala na'am. Annabi ya ce eh. A nan kenan duka yana nuna mana duk wanda ya bar ka'ida sunansa mai? Sunansa shaidan. Shine dalilin kawo wannan hadisi da Ibnu Kasir ya kawo. Wa fi sahihi Muslim, ya zo cikin sahihi Muslim, an Abi Dharr har yanzu aidan, qala Abu Dharr ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqta'u as-salata al-mar'atu wal himar wal kalbu al-aswad. Wato yana yanke sallah ko kuma mace da jaki da bakin kare suna yanke wa mutum sallah idan suka gitta ta gabansa. Fakultu ya Rasulallah, Abu Zar ya ce da annabi ya faɗi haka sai ce, ah to manzon Allah, ma balul kalbil aswadi min al'amari wal asfari? Ka ce mana da bakin kare, me bambanci bakin kare da farin kare da jan kare? Me yasa sai bakin kare kawai? Me yasa ba a ce kawai abin nan mace in ta gifta a gabanka a matsayinka namiji sallanka na ɓaci, ko jaki ya gifta a gabanka sallanka na ɓaci, ko sallanka na yankewa shine ma yana ɓaci, ko kuma a ce kare kawai, ko ma wani irin kare ne, me yasa aka ce sai baki kawai? Faƙala sai ya ce eh, alkalbul aswad shaytanun, bakin kare shaidani ne. An fahimta? Warawa Tabari, Imamu Tabari ya ruwaito, ba Tabarani ba, Tabarin nan da aka sani mai tafsiri. Kun san yana da isnadinsa, shi ma tafsirinsa hadisansa ne wanda yake gawa da isnadinsa ne. Imamu Tabari ya ruwaito anna Umar ibn al-Khattab, cewa Umar Ibn al-Khattab wata rana rakiba birzaunan, ya hau birzaun. An fahimta? Na'am. Birzaun shine a samu jaki namiji ya yi wa godiya barbara ta yi ciki. Abinda za ta haifa mai sunansa? Sunansa birzaun. Sabanin bagal, alfadari. Alfadari kuma wane ne shi? Doki ya yi wa jaka barbara ta haifu. Sunan wannan mai sunansa? Albagal. Ko? To su alfadarai su ma suna haihuwa ne? Su ba sa haihuwa. Mun taɓa bayani a nan ko? To saboda haka wata rana Umar Ibn al-Khattab Ya hau birzauninsa. Kun ji dai ma'anan birzauni? Yana da ƙarfi sosai, ana ɗora masa kaya. Saboda haka abin nan ɗan da jaki namiji da jaka mace za su haifa, wannan dabbar tana da ƙarfi sosai. Saboda tana iya ɗaukan kaya sosai. Na'am? Eh, a duka akasin gaba ɗaya duka dai, ko da bagal alfadarin shi kansa mai ƙarfi ne, shi ma birzaunin mai ƙarfi ne duka. Saboda nan jinsi biyu da na wayannan dabbobi biyu suka haɗu suka samar da shi. To Umar, Sayyidina Umar yana kan birzaun, faja'ala yatabakhtaru bihi, sai ya zama yana ta tutsu da shi. An fahimta? Yana kan birzaun, ya zama yana ta tutsu da shi, yana son ya kada shi. Faja'ala yadribuhu, Umar sai yana ta dukansa, yana ta zazzane shi da tsumagiya, ko zai shiga taitayinsa. Ya zama to fala yazdadu illa tabakhturan, hakan ya zama to bai ƙara masa komai ba sai ƙara masa tawaye, tutsu. Fa nazala anhu, sai ya sauka, ya bashi, ya sauko. Fa qala, sai ya ce, ma hammaltumuni illa ala shaytani. Taban Umar khalifa ne, saboda haka zai tafi wani wuri ya ce a kawo mini dabba da zan hau. To cikin dabbobin da yake da shi akwai birzan, sai a kawo masa birzan. Ya hau ya tabtutsu, da ya sauka sai ya ce, ai ba ku kawo min wata dabba ba, ba ku dora ni akan wani abu ba sai shaidan. Wannan shaidan ne. Anan ma mai Umar yake nufi da shaidan? Mai taurin kai, mai tamarruji, mai barin ka'ida. Wannan duka mahallu shahin ne na nuna shaidan duk abin da ya bar ka'ida sunansa me? Sunansa shaidan. Yawwa. Ya ce ma nazaltu anhu hatta ankartu nafsi, ban sauka daga wurinsa ba sai da ya kiɗime ni, sai da ya kiɗima ni. Wata dole ya sa sai na sauka, sai da ya gigita ni. Shi ne ce ma'ana ma nazaltu anhu illa ankartu nafsi, ban sauka a wurinsa ba sai da wahala ta turo ni, wato sai da ya gigita ni. Wannan ashe dan ku kawo mini, a kame wata dabba mai wanda za mu abin nan ba za a samu mushkila ba. Wa isnaduhu sahihun, isnadin wannan abin nan isnadin sa sahihi ne. Aha, lalle ya kamata mu karasa. To yanzu mai ta maganan ash-shaytan, ash-shaytan dama mun ce ash-shaytanur rajim, shaytan abin nisantarwa, ar-rajim ko abin jefewa. Rajim bi ma'ana marjum, wanda aka jefe shi, wanda aka nisantar da shi daga rahamar Allah, rahamar Allah. War rajim, shi rajim ɗin nan fa'ilun bi ma'ana maf'ul, ya zo ne bisa mizanin fa'il, ma'anarsa na maf'ul ne. Rajim bi ma'ana marjum, ay annahu marjumun matrudun anil khairi kullihi. Ma'anarsa aka ce rajim ma'ana korarre, marjum jefeffe, matrud korarre, anil khairi kullihi, daga dukkan alheri. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce cikin wata aya.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
Na'am, a cikin Suratul Mulk Allah ya ce hakika mun ƙawata saman duniya, wato saman nan ta kusa kusa da ku, mun ƙawata ta da masabi, da wasu fitillu, taurari kenan. Su kuma taurarin waje annaha rujuman lishayatin, muka sanya su abin jefa ga shaidanu. Allah ya sake cewa ma a cikin Suratul Saffat.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
To, nan ma cikin Suratul Safat Allah ya ce hakika mun ƙawata saman duniya ko saman nan ta kusa-kusa bizinatin, da wani irin ado, ana nufin taurari, alkawakib, kuma wa hifzan min kulli shaidanin marid. Hakanan mun sanya su shaidanun nan ko taurarin nan a matsayin wato kariya daga dukkan wani shaidan wanda yake marid, mai taurin kai ko ɗan tawaye ko mai tutsu ko mai barin ka'ida. La yasma'una ila al-mala'il a'la. Gaskiyar lamari ba sa iya sauraron dukkan maganganun da mala'ikun sama ke yi, saboda wa yukzafuna min kulli janib, akan turo taurari a jajjefe su da su kona su. An gane ko? Duhuran, wato haka ake musu kowane lokaci idan suka yi wannan yunkuri. Sannan walahum azabun wasib, suna da azaba abin nan zubabbiya tabbatacciya. Ba sa iya sauraron maganganun su riƙe duk maganganun da Allah ke gawa mala'iku, sai irin ɗan abin da ba za a rasa ba, ɗan kalmomi biyu uku zo su gawa bokayensu a ƙara ƙararai da yawa. Shine illa man qadibal qatfata, sai wanda ya ɗan tsinko ɗan abin da ya tsinko ko ya sato ɗan abin da ya sato na wasu ɗan kalmomi, nan ma ba barinsa za a yi ba. Fa adbahu shihabun thaqib, wani tauraro mai haske mai ƙonawa a bibiyar da shi, shi ya ƙone shi. Na'am, a wata ayar Allah ya ce walaqad ja'alna
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم.
Illa man istaraqa as-sam'a.
إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
To, wannan ma dai irin wancan ne, ayoyin da suka gabata ne. Allah ya ce hakika ja'alna fis sama'i burujan, mun sanya abin nan burji burji ga sammai, hanyoyi, sanya hanyoyi hanyoyi cikin sama. Sannan kuma mun ƙawata samar lin naziri na wanda za su kalli samar za su ganta cikin dare abin kawa sosai, abin ba da sha'awa. Wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim, sannan mun tsare saman nan daga dukkan wani shaidan abin jefewa. Ba za su iya hawa su kai sama su yi duk abin da suke so ba, nan da nan za a jejjefo su. Illa man istaraqa sama, sai wanda ya dan sato abin da ya dan sata na dan ji, ya dan ji wani abu, kalma ɗaya kalma biyu. Nan ma kuma fa albahu shihabun mubin, wani Shihab, wani tauraro bayyananne sananne mai haske mai kuna mai zafi, ya bi shi, a bi shi da shi a kona shi. Ta mahallu shahid dai rajim, rajim da kuke gani a nan ko rajim rajim. Ila ghairi zalika min al-ayat. Ibn Kasir ya ce zuwa da kuma wasu ayoyin masu kama da ɗauke da irin wannan ma'ana. Alhamdulillah rabbil alamin. Ta ina ga sati mai zuwa in Allah ya kai mu dai za a fara shigan tafsiri ga dangana. Na'am. Na'am.
Yana da bambanci da wani shirin na
Eh, yana ɗaukan wancan ma'ana, ya samu kalma ɗaya mai ma'anuka da yawa.
Masha Allah.
Asalin shi abin nan nafsu a yi hura, a hura ba tare da yawo ba. Akwai masu sihirin da sai su hura su kulla, su hura su kulla, kulle kulle. Naffathati fil uqad, mata masu yin sihiri ta hanyar abin nan su hura su yi kulle, su hura su kulle, su hura su yi kulle.
Na'am.
Ga shayatin ins ɗin nan. To na ji in kai kamar da shi bisa ɗabi'an ɗan adam yana da ɗan hali mai kyau. To na kuma ya inna nafsa la ammaratun bisu kuma ubari'u nafsi, ba ko ɗan bambanci tsakanin su da wancan.
A to, la'amaratun ɗin nan ai ba yana nufin ba ɗabi'ar kyawu, kyakkyawan ɗabi'ar ba. Saboda haka akwai kyakkyawan ɗabi'ar, amma saboda kokowa da shaiɗan da ake yi, shaiɗan na iya samun rinjayar rai ɗin, kaga tariya maka wani abu ko ta umurtanka. Saboda haka mai yawa ɗin ne, eh, mai yawa ne, amma kuma ai ba baya dawowa bisa saiti ba. Sabanin ɗabi'ar shaiɗan, kaifi ɗaya ne kuma ba daɗi.
Kuma yana ɗaukar ins. Ɗan adam ne kawai sai dai musulmi yake da wannan.
Kowane adam yana da asalin karɓan imani mana. Kowane adam yana da, ai kowane adam ɗan adam ne. Kuma ɗabi'ar ko asalin kowane ɗan adam akwai yiwuwar karɓan alheri tare da shi. Idan ka masa alheri kana iya daidaitawa da shi. Wannan kowane ɗan adam ne. Sabanin jinsin shaidan, kowanne ne ba kirki, ba alheri. Yawwa. Na'am? Da aka ce mai? Irin yadda ake jifan shaidanu. Ba laifi, ba damuwa. Ba laifi. Mutum ya faɗi haka ne. Amma kai ya za ka ga haka ne? Wa ce maka shaidan din da ake jefa da wannan tauraro? Na'am. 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 Idan ran mutum ya ɓaci.
Musamman iyaye mata. Ko jajen baki ka faɗa wuce tana nan kuma ta ci gaba da faɗa, kana nan a waje. Har abu ya kai ya zama gaba ki ɗaya an ɗauki shi riga.
Kamar matar mutum ta ɓata masa rai, ya ce a'udhu billahi, amma duk da haka bai hushe ba.
A ita ce tana ci gaba da tana ci gaba.
Tana ƙara fusata shi.
Tana ƙara.
O kai kana cewa a'udhu billahi, amma kuma tana dan baka, kai ta cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kuma ka hada har da barin gidan mana, me naka? Dole sai ka zauna a gidan ne? Ka gudu ka barta sai ta hushe sai ka dawo, menene a ciki?
Mu ka muna yi cewa ana yi wa ko kuma zai ke tauraro da ya ke ɗauka.
Ta yiwu, Allahu alam. Ta yiwu. Ta madalla. Subhanaka.